Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, a ina zan samu shi? Fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin matar domin ilimi ya yi zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa.
Har cikin aji, ta bi ka har cikin kasuwa, ta bi ki har cikin ɗakin ki, baki sani ba. Wannan tafiya ita ce ake kira daidaiton mata da maza a tafiyar rayuwar duniya, wanda a Turanci ake kiranta harka ta feminism. Sun yi mata ƙa'ida, suna mata kallo a siyasance da sunan babu bambanci tsakanin namiji da mace. Suna mata kallo a harkar tattalin arziki, babu bambanci tsakanin namiji da mace. Suna mata kallo a harka ta community da society da zamantakewa, babu bambanci tsakanin mace da namiji. Kuma wannan abu ya samo asali ne da bawa abin mahimmanci da kashewa wannan harka kuɗi da ƙoƙarin nuna cewar babu wacce ya fi, babu namijin da ya fi ki. Sai ka ga mata suna ƙoƙarin neman haƙƙinsu a wurare, tana ballagazantar da kanta, tana fitar da al'auranta, tana haɗa dantse da namiji a inda namijin ne ya kamata isa dantse shi kaɗai. Tana fita wai tana ƙoƙarin ƙwato hakkinta. Ana nuna mata what man can do, a woman can do better. Na abin da namiji zai yi, mace za ta iya yi sama da wannan. Suna bugawa a cikin majalloli da yawa, a fastoci ne, a billboard ne, a social media ne, kama daga Twitter, abin da ya kama Facebook da sauran abubuwan sadarwa. Bayan Allah, ku sani, wannan harka ta feminism tana da ƙungiyoyi kala-kala a duniya. Tana da ƙungiyoyi a nan Afirka, a Turai, a cikin Larabawa, a cikin Turawa, a ɓangaren Asiya da ko'ina. Suna da wani hadafi, suna da wani goal da suke so su cimma. Bayan irin ɗauke-ɗauken nauyi da suke yi na wannan abun, na nuna cewar kada ki taɓa ɗaukar namiji a bakin komai. An koyo wannan asalin ne da ni da ku duk mun sani daga Turawan Yamma, wanda suke rayuwa irin rayuwa ta karnuka, ake samar da 'ya'ya waɗanda suke gaba da fatiha. Mutum ya gudu ya bar 'ya'yansa saboda ya gaji da su, ko kuma mace ta saki mijinta ta kwashe dukiya, idan yaran sun taso su ma su rabu da iyayensu. Suna da abin da ake kira hurriya, freedom, freedom, freedom. Suna da hurriya, suna da dama da za su yi duk abin da suka ga dama. Babu wani constitution da ya isa ya hana su, bal an karrara a cikin constitution ɗinsu babu abin da za ka yi wanda bai zama inda, wato a karan kanka kana da dama ka yi duk abin da za ka yi. Za ka iya komawa namiji, za a iya zuwa a maka plastic surgery ka koma mace. Duk wannan ganin daman ka ne, rayuwarka ce, ba wanda ya isa ya sa maka idanu. To irin waɗannan abubuwan su muke so mu kwaikwaya. Allah ya yi mu musulmi, 'ya'yan musulmi masu ƙoƙarin bin tafarkin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗancan mutanen ba su da manufa, duniya ce. In hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Da su da dabbobi duk ɗaya ne, bal dabbobi sun fi su. Mu kuma Mun ɗauko wani abu na kwaikwayon waɗanda suke kwaikwayon dabbobi. In a nutshell, muna son mu kwaikwayi dabbobi. Allah ya kiyaye. Don haka akwai abubuwa kamar haka da muke so mu zayyana da 'yan uwa musulmi su sani menene matafiya na waɗannan mutane. Farko, fito da wani asali da ƙa'ida na nuna cewa namiji da mace duk ɗaya ne a dukkanin abubuwa, a dukkanin komai, kama daga rayuwarka har aikin ofis, har aikin hukunci, da kuma duk abin da ya shafi misali kamar gado ko saki ko auratayya ko albashi ko kuma wani abu makamancin wannan. Sun manta da faɗin Allah, wa laysa dhakaru kal untha, namiji ba kamar mace ce ba. A lokacin da maman Nana Maryam, kaka a wajen Annabi Isa, ta haife ta, take cewa inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Ta so ta haifi ɗa namiji da zai dinga hidiman masallaci ko inda ake bauta. A karan kanta tun a wannan lokacin, a irin fitrar da Allah ya saka wa mai al'aqlus salim, mai cikakken hankali mai kyau, take cewa za ta ajiye, tana son ta haifi wanda zai dinga juriya wajen kula da ɗakin Allah. Sai ta ce wa laysa dhakaru kal untha, namiji ba kamar mace yake ba a wajen ƙarfin tunani, a wajen ƙarfin dantse, a wurin jure wahala da kuma wahala da aikin ƙarfi. Bal mace ma ita a ka'idar addinin Musulunci 'yar gata ce. Lokacin da Allah ya tsamo ta daga cikin wahalar jahiliya, ana binne ta da ranta. Idan an yi haihuwa a gida, aka ce mace ce, iswaddat, fuskarsa za ta yi baki, zai ji haushi, don me yasa aka haifa masa mace? Ai mace kaskantacciya ce, ba za ta je noma ba, ba za ta yi kiwo ba, ba za ta samu masa kuɗi ba, sai ya je ya jefa ta. Ai mace a wurinsu liability ne. Addini ya zo ya girmama ki, ya ce babu kamar ki, ya yi wasiya a kanki, ya ce istausu bin nisa'i khaira, ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi. Balma idan ka tara mace sama da guda ɗaya, ka ƙi mata, ka ƙi musu adalci, gobe kiyama za ka zo gangan jikinka na tsiyaya yana zuba saboda baka yi adalci ba. Kai aka yi wa narko a matsayinka na mace, dan Allah ya baka ɗaukan nauyin wani daga cikin halittunsa mai rauni, daga ce ke ki kwanta a gida ki huta, za mu samu mu kawo miki, ki zauna a gida, ga falo, ga banɗaki, ga kicin, ki haihu mu ɗauki nauyi, a kai ki asibiti, sallah ta zo, ke dai zauna za a yi miki. Abinda ake so, ki sauke nauyinki na ibada a cikin gida, ki sauke nauyinki tsakani da Allah. Kuka yi bore, kuka bi Turawan yamma, kuka ce ba kwa son haka, bara a fito a yi ballagazanci, a bi titi, mu ma ko za mu samu followers, ko za mu samu masu liking da yawa, ni ma a ji ni a duniya, ana mana kulle a gida, ba wanda ya san mu, bara a san mu, mu ma mu zama celebrity, muna canja halittunmu, muna tafiya ɗai-ɗai a titi kamar yadda akuya take yi. Abu na biyu shine ɗaukan namiji a matsayin abin gaba, tabbataccen abin gaba, da nuna cewa ai shi namiji azzalimi ne. Duk mace da ta ɗauki namiji uba, a irin karin maganar da ake yi, ashe Larabawa ma suna da irin wannan karin magana da suke cewa, ana cewa jami'ur rijali mughtasibun, dukkanin maza abin ƙi ne, dukkanin maza mugaye ne, dukkanin maza kansu suka sani. Kamar yadda mu ma nan ake cewa duk macen da ta ɗauki namiji uba za ta mutu marainiya. Wannan shine irin karatun da ake yi tun kina ƙarama, kina junior secondary school, kina kallon fim a gidanku, kina jin yadda ake faɗa, ai namiji kaza, ai namiji kaza, ai namiji kaza. Don haka sai a dakusar miki da tunani, a dakusar miki da son aure, a dakusar miki da son sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai maza ba su da kirki, ai sun mai da mata kamar abubuwan layyansu, sai yadda suka juya su suka yi da su. Ai mata ba su da wani haƙƙi, ba za ki iya fita ba, ba za ki iya zuwa biki ba, ba za ki iya zuwa aiki ba. Bal ma akan aiki wata sai ta fasa yin aure, ta gwammace ta zama yarinyar layin samari, saboda kawai miji ya hana ta aure. Ta je ta yi aiki, ta dawo lokacin da ta ga dama. Idan sha'awarta ta motsa, tana da bestie ko tana da wani best friend ko tana da wani aboki da zai sauke mata sha'awarta, shi kenan a wuce nan. Allah ya kiyaye. Da Da ana nuna ɗa namiji ba shi da mutunci, ɗa namiji ba mutumin kirki ba ne, bal ɗa namiji ma dukan mata ike yi, bai ɗauke ki a matsayin komai ba. Duk irin wannan nuna cewa baka da bambanci tsakaninka da namiji, nuna mata cewar ai ke da namiji duk tafiyar ku ɗaya. Idan namiji bai gaishe ki ba, idan biki gaishe da namiji ba, to namiji ma ya gaishe ki. Me bambancin ku? Ai zaman shi kike, rufa mishi asiri kike, yana rufa miki asiri. Allah ya sa mu dace. Allah yana cewa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yana daga cikin ayoyin Allah da ya muku, da ya halicce, da ya wato da ya halatta muku azwajan, mataye wanda za ku aura, litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa da su. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya ƙauna da rahma a tsakaninku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ala, ku saurara, sai da ya ja hankalin mutane, ya ja hankalin ɗan uwa, kowa ya bashi attention. Fastausu bin nisa'i khaira, ku bi mata, ku zauna da mata da alkhairi, ku bi su a hankali, ku bi su a da alkhairi. Fa innahunna awanun indakum, tabbas su abin tausayawa ne, abin duba ne tattare da ku. Abin nan rawahu Tirmidhi wa hasanahu al-Albani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ai mata shaƙiƙan maza ne. Abu na huɗu shine tabbatar da jinsin mace tana da cikakkiyar damar aikata duk abin da take so, da ɗaukar duk matakin da take so, da maida komai daidai ne. Balma in ta ce tana son kare, to ta je ta auri kare, ba komai ba ne. Ko tana son ƴar uwarta mace ce, za ta iya zuwa ta auri ƴar uwarta mace ce ba tare da an canza, ai rayuwarta ce, ita ta zaɓa wa kanta wannan abun ba tare da wani doka ba ko da wani abu da zai hana ta. Ai zaɓinta ne, tana da zaɓin abin da take so. Don haka ta zagi wanda ta ga dama, ta auri wanda ta ga dama, ta nemi saki lokacin da ta ga dama. Tana da freedom, tana da hurriya. Wannan kaɗan daga cikin irin abin da suke tunkuɗawa rayuwar mace kenan a cikin rayuwa, abin da suke tunkuɗawa mata har musulmi suke so su ɗauki wannan abu. Mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku makiwata ne kuma za a tambaye ku akan abin da kuke kiwata. Wal mar'atu fi baiti zawjiha ra'iyatu. Gwamna ko wani abu makamancin wannan. Abu na gaba, dasawa ya mace tunani na kauda da tunanin cewar addinin musulunci wani bugidajen abu ne, cewar addinin musulunci addinin da ne, yanzu technology ya zo, ci gaba ya zo, ta ajiye addini ta bi ci gaba. Ai inna Allaha ghafurur rahim. Ai a wancan zamanin, zamanin doki ne da jaki, zamanin takawa ne, ba AC, ba TV, ba fanka. Yanzu zamani ya zo yadda ɗan adam zai samu jin daɗi. Don haka ki ajiye hijabi, ki ajiye walaha, ki ajiye wani azumin Litinin da Alhamis, duk wahala ce. Irin wannan abu ake cusawa. Ki ajiye wani karatun addini da zuwa islamiyya. Shin an ma ɗaukake ki a matsayin mace? Ana ƙuntata ki, a ajiye ki a gida, ba a baki damar ki je ki aiki. Irin waɗannan abubuwan ake dasawa. A ce ki fito da tsiraicinki don ki samu followers, ki fitar da ƙirjinki, ki je in baki da shi ma ki je a miki allura don su kumburo su ɗago, ki fitar da mai, ki yi zane a kan ƙirjinki ko a bayanki ko a ƙafarki ko a cinyarki, sannan ki sa rigar da za ta fito da wannan cinyar don mutane su ɗauka a saki a social media, a ɗauke ki a kai ki can, a kai ki can, a kai ki can, kin yi suna, shi kenan kin gama. Irin wannan tunanin ake dasawa 'ya'yan musulmi, balma mu 'yan Afirka da ake kallon 'yan bayan baya ne, 'yan can bayan baya ne, ana kallon mu third world, bacin Asia sun riga sun fi mu ci gaba. Mu dai sai dai a zo a ƙwace arzikinmu, a mana murmushi, a mana wayo, a mana karɓar alawar yara a tafi, sannan a cusa mana abin da zai kai mu wuta. Muna cikin wahala a cikin wannan rayuwar na rashin ci gaba na rayuwar, sannan a saka akan hanyar wuta, wal iyadu billah. Abu na gaba shine nasiha ga 'ya musulma, ƙannanmu da matanmu da yayyenmu da maƙotanmu da 'yan uwanmu mata. Ki sani cewar kar ki bari shaiɗan ya saukar da ke daga hanyar fitrar da Allah ya ɗora ki. Wallahi al'azim, wannan cikin rantsuwar da shaiɗan ya mana ne yake zuwa mana ta kowace irin hanya da ba mu sani ba. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Allah ya mana warning, Wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Wa man tattakhidh harkatan nisawiyya.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Tabaraka Allah mai baiwa, da kai ni ka buɗe zance na, domin kuwa kai ne mai ikon ya ɗaukaka wannan addina. Ka ƙara aminci gun manzan da ya yi bisharar aljanna ga duk mai ba da gudunmowa wajen yi wa al'umma hidima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Amincin Rabbu ka miƙo shi ga nasa iyalai har ‘ya'ya, gami da sahabban manzona da ba a barin su sahun baya, da rai da jininsu da kurdinsu a kan Islam ba sa sanya, saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimar su ga wannan institute da shirin ta yake girma. A dama da hauni, dare rana suke hidimar su ta alfarma akan sha'anin ilmantarwa, sukan yi abin da ake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Dama hikima ta Abu Yasir ta ba da karatu mai zurfi ga dukan al'umma, don mai akwai ya tayawa marar ƙarfi. Mu taimaki juna don mu haye siraɗin jahilci yafi. Waɗansu tuni suka amsa kiran Abu Yasir da hannun dama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Sannan manufa ta Abu Yasir ta zam rahama ga wadatacce, ta sa shi ya sauke amanar agazawa faƙiru buƙatacce, cikin hikima a aza shi a kan tafarkin Rabbu amintacce. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, ku tallafi harkan nan kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Abinda mutum duk zai bayar akan hidimar daga addini, to shi ya ci riba tun daga duniya, gaba zai ba ƙaulani. Ta'ala za ya tsaya masa ko ina, ya tsare masa ruɗani. A dinga ganinsa yana haɓaka, ya cimma abin da yake nema.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Ilahu da kai nasa ya yi kiran ina mai bai Allah rance, tabara ya dinga ruɓanyamar a daina ganinsa tsiyatacce. Tsaya ka ji ma wani albishiri ya zo a hadis ingantacce, biyo ni cikin baitin gaba zan baje maka shi ka ji ya kai ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Manzanmu ya ce a dukan asuba mala'iku biyu kan leƙo, kowanne guda a cikinsu Ubangiji Subhana yakan roƙo. Guda na cewa Allah wanda duk a kuɗinsa yakan danƙo, yayo sadaka, ya Rabbi ka ƙara mai domai da yawa shi ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa marshi ma.
Tsaya ka ji shi kwaɗayan roƙon ilahu yake a dukan rana, ya ce Allah duk mai maƙe dukiya ya hanawa addina, ya yi wa mutane rowa, Zuljalali mayar masa mummuna, ka sanya kuɗinsa su ɓalɓalce a gan shi da babu yana fama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
To.
Don haka albishirin ku mataimaka Islamu maza mata, kuna bisa hanya mai riba domin kuwa kun yi wa kai gata. Abinda kuke bayarwa zai ɗaga ku ku yi wa sa'arata. Abu Yasir na yi muku albishir kun tsere sa'a kuma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Ilahu ya sa muku albarka a duka abin da kukan bayar, ya yalwata ƙofofin samu ya zam duka sharri an juyar, ya ninka yawan ladan kusular darussan nan da sukan shiryar. Abu Yasir na alfahari da ku alaƙara da ɗin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Kiranmu ga duk mawadata kowane ya shigo ya taya shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka shirin fada faɗi mai girma. Hannu da yawa kan magance miya mara tsafta tsatsama. Nasiha ce a cikin baitin mawaƙin naku da bai gulma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
In ƙara tuna maka malam in ka yunƙura yin aikin Allah, ka yi shi gaba gaɗi kar da ka yarda da Iblisai su yi ma illa, su sa ka ka noƙe don burin ka tara abin duniya zalla, ka ɗau hudubobin munana a barka cikin hauma hauma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Domin burin Iblis ya ɓatar da kai daga kan hanyar tsira, ya ce ka guje hidimar Allah ka tara kuɗi ka wuce tsara, ya sa ka a tarkon taɓewa ya sanya katanga ƙwaƙƙwara da za ta raba ka da aljannar tabaraka mai tarin ni'ima.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma.
Muna shaidawa al'umma ƙofar mu a buɗe ga mai hali, duk mai sha'awar dafawa shirin da baiwoyi na sako mali. Abin da ka bayar za a yi tattalinsa ya tura shirin ƙoli, gaba ɗaya sai mu yi tarayya a ladan mai tarin girma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
A nan muka sa aya Rahamanu ba mu rabo na tilin baiwa, ka yi mana alfarmar aza al'umma bisa hanya kyakkyawa. Abu Yasir Institute alasa ki ƙara zama fitilar kowa. Amerika, China da Rasha da Ghana, Indiya har da mutan Bama.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka dafa mar shi ma. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir ilahu ka